Buga gangar siyasa, 'yan siyasa da masu neman madafun iko na ci gaba da faɗi tashi domin ganin cewa sun tallata kyawawan manufofinsu ta yadda masu zaɓe za su zaɓe su. Haka zalika, ƙungiyoyin siyasa a kullum suna ci gaba da faɗi tashi domin ganin cewa sun bi hanyoyin da duk sun ka dace domin tallata uwayen gidansu ta yadda za su samu nasara a zaɓe mai zuwa. Hakan ne ya sa ƙungiyar BAG Foundation, wadda ke fafutukar ganin cewa gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shattiman Daular Usmaniyya, da ɗan takarar ɗan majalisar wakilai a majalisar tarayya ta ƙasa Honorable Sanusi Garba Rikiji na daga cikin waɗannan ƙungiyoyin da suka tashi tsaye domin ba da gudunmuwarsu ganin cewa waɗanda suke fata sun kai ga madafun iko, wanda haka ne yasa wannan ƙungiya ta BAG Foundation a yau ta ƙaddamar da shirin koya ma matasa ayyukan kwamfuta, wanda a wannan rana ta ƙaddamar da wannan shiri inda za ta koya ma mata da maza mutum 150 na'urar kwamfuta kyauta a wannan ofishi nasu da ke Gusau, jihar Zamfara, wanda wannan aiki kacokan sun yi shi ne domin jawo hankalin al'umma tare da ba da tasu gudunmuwa domin ganin cewa jam'iyyar APC ta samu nasara daga ƙasa har sama. A wurin wannan taro, 'yan siyasa da masu fatan alheri sun samu halartar wannan taro wanda aka gabatar kamar haka.
Wannan mako ina fara da sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana ya umarce ni yi magana ne yi maraba da baki a wannan guri a matsayina na jagora na wannan taro. To amma duk inda mun ka zo sha'ani da ya shafi siyasa, so ya kamata mu ɗan yi take don a san me ya haɗa mu ga wannan wuri. Da wannan nake fara cewa APC, APC, Nigeria, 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 Zamfara, Zamfara, Zamfara Central, Zamfara Central, Gusau da Tsafe, Gusau da Tsafe, ban ji ba, Gusau da Tsafe. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wato a gurguje ina so in ƙara jawo hankali yan uwa matasa, iyaye da shugabanni, abin da ya ƙarfafa ni in ji ina iya kowane irin sacrifice don ganin darajar mai girma, don samun nasarar mai girma gwamna. Wato akwai abin da ya faru ga Zamfarawa wanda wannan kowa ya san da shi ibtila'i ne, amma samun gwamnan Matawalle sai abu ya zama muna alhamdulillah. Babu abin da adda muhimmanci ga rayuwa yau irin haɗin kai, wanda mai girma gwamna ya aminta, ya yadda kowace hanya da zai bi don ya nema ma Zamfarawa haɗin kawunan su. Alhamdulillahi, yau ba mai jin haushin kowa. Zamfara mun taru, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. A bayan wannan, tun daga aka tun Najeriya nan ban taɓa samun inda aka samu wani gwamna da ya taimaki matasa kawai mai girma gwamna ba. Muna da SA, SSA, DGs fiye da guda 1000 a jihar Zamfara. Da wani yaro bai san da za a yi ɗinka gizina ba, amma yanzu muka kalli matasan mu ga sunan da gizinoni. Wani bai sai zai koma makaranta ba, yau ga shi duk mun koma makaranta. Wani bai san yadda zai inganta kasuwan shi ba, yau ga kasuwa ta inganta a ƙarƙashin wannan taimako da mai girma gwamna ya yi ma matasa. So gaskiya mai girma gwamna, honorable commissioner, a ƙara kai muna godiya. Mu matasa muna godiya ga mai girma gwamna akan ƙoƙarin da ya yi akan mu. Sannan in kuka duba mataimakin shi, distinguished senator, dattijo ne, dattijon arziki, kullum faɗi tashi yake yi don ganin nasarar mai girma gwamna. In mun ka ce lokacin da yana sanata, FMC ɗai ta wadatar, ba sai mun ce komi ba. Ga 'yan kuzocin asibiti, sannan ne ga ɗalibai ya koyar. Ni na ya bani koyar da ɗalibi 300 da wani abu a nan na koyar da su a amusement park muka yayi su. So akwai programs daban-daban wanda sai dai mu ci wa'annan shugabanni Allah ya saka masu alkhairi. In ka duba irin su Spiro Foundation, irin su Alhaji Dan Azumi Foundation, ga sunan ne, irin SSA Forums, irin gudunmuwar da suke bayarwa, duk dai ganin mai girma gwamna ya ci gaba.
In ka yi ƙasa ƙasa, shi wannan ɗan takara namu na Gusau da Tsafe, in ka duba ministries aka bi ana hira da al'ummar da ya samu mu aiki, wannan ba ƙaramin cigaba ba ne. Sannan in ka duba yadda damar da ya samu, ba tariff ba, amma ƙoƙarin da ya yi a Abuja, samun guraben karatu, isar da sololi, borehole borehole, inganta rayuwar al'umma maza da mata, ba da jari, abun sai dai mu ce alhamdulillah. Wanda shi ya sa muka ji mu ba shi wanga yaro, yaro da ya taso ƙarƙashinmu, yaron da ya zo mun kamar riga da wando, yaron da azzindir muka suturta shi cikin ruwan asirin Allah, amma yaron nan bai gode ba, ya zama butulu, ya butulce ma uwayen gida, ya butulce ma abokai, ya butulce ma uwayen gidan siyasa te. Yau ga butulci can ya ci shi. Yau bai isa ya zo nan ba, wallahi wallahi yau bai isa ya shiga garin Tsafe ba. Ya makai ne abin da ya makai ne, kuma bi iznillahi wani abu da ya sai ya ci shi. Yaron nan ba ni so in yawan ta magana akan shi. Yaron nan da yawan mu ya caya jarin wasu don wurin taimako ne, don bai da abin da zai abin nan muka abin nan. Yaron nan ne ya caya motocin wasu, yau wasu sun rasa motocinsu. To amma yaron nan yau ba mutum guda za a kawo cikin Zamfara, na ba da dama, mutum guda da ya samu aiki akwai shi a kawo mana shi, babu. To biya amfanin 419? 419 bai kai ka ko ina. In kana zama mutumin kirki, ka tuba ga Allah, ka tuba ga uwayen gidanka, ka zo ka bi gwamna, ka zauna lahiya. Alhamdulillahi. So da wannan nake ma shugabanninmu da suka halarci wannan taro, muna muku barka da zuwa, kuma muna roƙon Allah ya kaddare ku da zuwa lafiya, ya kaddare ku da kuma lafiya, kuma muna son Allah ya sa albarka a cikin wannan taro. Sannan ɗaliban da za a koyar, to Allah su mai da hankali su fahimci muhimmancin wannan al'amari don ƙaruwarsu. Allah kai mana jagora, Allah ka gwada mana Matawalle ya koma, Allah ya gwada mana da kija kujera ta, Allah ya gwada mana Marafa ya koma, Allah ya gwada mana Spiro ya wuce inda yake. Allah shi taimake shi, shi ba shi ikon yi ƙarawa ga inda yake taimako al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wallahi na yi tuya na mance da albasa. Akwai mai gayya mai aiki. Tiri bosa ko azumi. Bosa, bosa, bosa. Tiri bosa ko azumi. Bosa, bosa, bosa. Akwai shugaba na matasa na nan Tudun Wada, shugaba na Gusau, shugaba na matasa na Zamfara, tsohon shugaba. Muna maka barka da zuwa wannan taro, wanda kuma permanent commissioner ne a wannan gwamnati, wanda riƙe yake da dubban miliyan matasa, wanda Abdulaziz Yari da su suke alfahari, suka riƙe Abuja, suka riƙe musu Zamfara. Allah ya taimake su, Allah ya ƙara ba su iko riƙe al'ummar su, Allah ka masu jagoranci, Allah ka ƙara inganta su, Allah ka ba su lunka abin da suka yi ma al'umma na Zamfara. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Na miƙe in ɗan ce abu ɗaya biyu cikin minti 2, domin la'akari da cewa kuma akwai wasu taruka guda biyu da ke jira na yanzu. Ina so in ɗan yi ɗan takaitaccen jawabi da godiya kan irin BAG Foundation da suke in support of Tinubu, Dodo, Marafa, Rikiji don a zaɓe su 2023 ɗin da muke ciki. Da fatan cewa Ubangiji Allah shi dawo mu da waɗannan lafiya, kuma Allah shi sa su ne za su zama shugabanninmu a nan gaba kaɗan cikin kwana 20 ko zuwa kwana 40. Ita kwamfuta wata abu ce wadda ke kawo sauƙi cikin al'amuran yau da kullum na ɗan adam, wanda idan muka la'akari da lokacin da mu muka yi karatu babu kwamfuta, da haka mun san irin wahalolin da muka sha. A halin yanzu, daga bakin 1990 zuwa yanzu, an samu kwamfuta kuma an samu internet services kala-kala wanda suka kawo sauƙi ga ɗalibai da masu bincike da kuma ma'aikata wanda ke da la'akari da cewa aikinsu ya dogara da su aiki da kwamfuta. A yau an gaya man cewa za ku koyi waɗansu basic tools, office tools, wanda za su taimaka muku idan kuka ƙare ko ina za ku yi aiki gwargwado na computer operation. An ce za a koya muku kamar Word, email, PowerPoint, da mene kuma? Da Excel. So Excel, in ma Excel da kuka iya, to Allah ta wadatar su. Excel kanta ni kenan yanzu haka ma zan koma Sokoto satin nan domin shi da kowa man da ita, saboda da Excel duk wani lissafi, duk wani na'urori da ka iya lissafawa, ka riga ka gama da shi. PowerPoint kuma za ka iya presenting ɗin duk wani speech da za ka yi ko wani taro da za ka yi ba tare da irin kace sai ka rubuta shi ƙasa ba, kamar yadda mu aka koya mana lokacin muna ɗalibai. A PowerPoint za a rubuta maka abu da yake so ka je ka yi presenting, kuma masu fahimta kuma za su fahimta da yardar Allah. Idan ka ɗauki kuma shi Word, ba sai ka ƙara zuwa wurin business center ba. Kai kanka za ka iya zauna ka yi typing na abu da yake buƙata cikin sirrin ofis ɗinka ko ɗakinka, ka je ka ɗauka ka sa a flash ɗinka, ka je a maka printing, kuma a yi deleting na abin da ka yi, ka dawo da abin ka lafiya lau ba tare da irin sirrin ka da waje ba. Idan ka ɗauki misali a email, yau duniya ta koma electronic. Duk abin za ku yi yau irin electronically ake transmitting ɗin shi. So email, idan baka da email address, so wasu abubuwa da dama za su wuce ka. So alhamdulillah, an gaya min cewa wannan training za ku yi yau, za a koya muku amfani da email. Email addresses yawa gare su. Nan kusa kusa mun san akwai Yahoo, akwai Hotmail, akwai Gmail da dai sauran makamantansu. Akwai kuma irin domesticated waɗanda su kamar irin waɗansu makarantu ke yin su, kamar a ce Ɗan Fodiyo, kamar University of Ilorin, kamar ABU, suna nasu irin domesticated email domain. So ina fatan za ku mai da hankali ku koyi abubuwan da za a koya muku cikin wannan darussa ɗin cikin kwana 7, a ba ku da takardar shahada cewa kun karantu kuma kun san wannan abun. Sannan mu kuma a matsayin mu na manya muna muku fatan Allah ya sa alheri cikin wannan karatun da za ku yi yau. Allah ya sa ya amfani ku, ya amfani Gusau, ya amfani Zamfara baki ɗaya. Kuma Ubangiji Allah shi dawo mana da gwamnan mu Dodo Bello Muhammad Matawalle, Barden ƙasar Hausa, Shatima Daular Usmaniya, sannan kuma jagora mai gidan Spiro da ɗan azumi. Na gode ƙwarai. Thank you very much.
Taro ne na siyasa ko na 'yan siyasa ko kuma wani gudunmuwa ce daga wani haziƙin matashi kuma wanda ya fara gogewa, don farawa ce, wanda ya fara gogewa ta wani fanni na siyasa. Ya kamata mu yi taken jam'iyyar mu domin a gane su wane ne ka taro wannan wurin. Kada mu bar abun kihe. APC! APC! Nasara! Nasara! Najeriya! Najeriya! Zamfara! Zamfara! Sanata! Sanata! Gusau Tsafe! Gusau Tsafe! Gusau ta ɗai sai Aminu Jelani. A dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda na gabatar da farko, ina son in amfani da wannan dama, ni ina so in yi kira ne kacokan akan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun ka samu waɗannan fom na koyon wannan gagarumin aiki na kwamfuta. Domin idan muka tsaya muka kalla ita kwamfuta haka take kamar ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Bambancin su shine Ubangiji ya riga ya yi ɗan adam kuma ya daraja shi, ya inganta shi fiye da kowane irin abu a rayuwa. So saboda haka shi tsari na Allah subhanahu wata'ala daban yake, amma ita kwamfuta takan aje abubuwa waɗanda suka iya taimakonka don wata ranarka idan har Allah ya sa da rayuwa, kuma ko da ba rayuwa takan iya ba da gudunmuwa gagaruma ga zuri'ar da ka bari ta wani abu naka, sirrinka, waya Allah ana bin ka ne ko kana bi ne, waya Allah alƙawali ne an kama ko ka yi, waya Allah duk dai shaida ce tsakaninka da wani kamar yadda addini ya yarda. Duka wannan tsari ana samun shi cikin kwamfuta, takan taimaka ta wannan ɓangarora daban-daban. Ina kira gare ku, ku waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan haziƙin matashi Binyaminu Ya ga cewa ya kamata ya taimake ku ta wannan ɓangare, ya kamata ku yi amfani da wannan dama kuma ku ɗauki abin muhimmi, kada ku yi wasa kuma kada ku yi sake, domin wannan abu da za ku yi zai unhwane ku, domin Allah Subhanahu Wata'ala yakan biya ma ɗan adam da buƙata gwargwadon yadda ya ɗauki buƙatar nan ga zuciyar shi. Abin duk da ka ɗauka shine Ubangiji ka cika maka. Wannan abu abu ne muhimmi wanda idan kuka ɗauke shi da gaske, Allah Subhanahu Wata'ala zai shiga cikin lamarin kuma ya zamanto abun ya inganta, abun zai zamanto ya zama abun alfahari gare ku insha Allah ta'ala. Sannan ina ƙara kira ga gare ku musamman, ku sani cewa wa'annan abubuwa an yi maku su ne a ƙarƙashin jagorancin Bilyaminu ta ɓangaren Sanusi Garba Rikici. Muna kira gare ku cewa duk wanda ya nuna yana yi da kai, kai ma ka hito ka yi da shi. Da yawan ku ba ku san Rikici ba, amma kun san Biliya. Sanin ku da Biliya, ko kuma kun san wanda Biliya ya ba fom an ka ba ku kun ka cika don a koya muku ayyuka. Kuma duk ya yi wa'annan abubuwa ne a neman ya yi don ya taimake ku, kuma ku taimake shi. Wani taimako kuka iya mai shine ku zaɓi wanda a ɗan takara ta yi, domin idan ya yi nasara shi zai sa a faɗaɗa wa'annan ayyuka ko makarantu. Kamar da kun gani, akwai yiwuwar a buɗe ita wannan makaranta kan cokan ta koya ma matasa da mata kwamfuta ta kowane ɓangare. Sai dai fatanmu Allah ka sa idan za a buɗa ta, a buɗa ta ƙarƙashin shi Bilyamin wanda ya fara daga yanzu. Muna kira gare ku da ku riƙa da mahimmanci, kuma mu hito kwanmu da kwarkwatanmu mu zaɓi 'yan takararmu, domin zaɓar su shine zai buɗa mana ƙofa ta ci gaba da ayyukan alkhairi da mun ka fara. Idan wa iyazu billahi aka ce ba su ba ne, babu da wani hurumi da muka iya ci gaba da abubuwan da muka yi maku. Ku kuma mu ku ka sani, ba wa'ancan kun ka sani ba. Hannuwan muna kaiwa, hannuwan ku ba su iya kaiwa. So kuma Allah ya shaida idan hannuwan mu sun ka kai muka samo, mu ma muna ƙoƙari mu ga sun kai gare ku. Idan kun gamsu da haka, kun yarda da haka, to ku hito kwanmu da kwarkwatan mu, mu zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, domin shi ɗaya ne ka iya ba mu kafa ta ci gaba da abubuwan da mun ka fara yi maku. Muna fata rabonku da Allah ka kawo ta hannunmu, kada Allah ya sa mu dunkule mu riƙe. Allah shi ci gaba da ba mu ikon bayar da shi ya zuwa gare ku. Ku kuma Allah shi ba ku ikon riƙe amana da haɗa kwaɗanku, dan sai an haɗa kwaɗai. Lokaci ne kwana 12, 13 sun ka rage a yi zaɓe. So kuma cikin kwanakin nan kowane irin mutum zai zo da tashi dasisa, kowane irin mutum zai zo da tashi ƙarya, kowane mutum zai zo da tashi gaskiya, kowane mutum zai zo da tashi dubara don ya ga cewa kai ka zaɓi abun da ya kasu. Wasu ma za su zo muku da yaudara, domin an yi irin haka nan. Kowa ya sani, farko Binyaminu yana tare da ɗan majalisar mu na tarayya wanda ka wakiltar Gusau Tsafe. Yau ga Binyaminu tare da Sanusi Rikici yana mishi wata alkhairi. Ba komai ya kawo wannan ba illa abu biyu ne zuwa uku. Na ɗaya, a siyasance duk wanda ya wahala yana son a gwada mishi ya wahala, domin tun daga sama har ƙasa babu wani wanda ka yin siyasa ya ce saboda Allah ya yin ta, domin ba addini aka koyarwa cikin ta ba. Ana tunanin me za a samu, nema ne na duniya, kasuwanci ne. Kai ka sa jarin ka kila na kuɗinka, ko ka sa jarin ka na lokacinka, ko ka sa jarin ka na lahiyarka, ko ka sa jarin ka na muryarka, ko ka sa jarin ka na motarka. Abin da kaka fata idan an yi nasara kai ma ka ci riba, kamar yadda wanda zai loda shanu ga motoci ya saye daga Zamfara ya kai Legas ya sayar, ya yanki kattarafin wannan hanyar har a saya a samu riba. Haka siyasa take, sana'a ce, kasuwanci ne, kowa ka yi yana yi don ya samu. So mu gwargwado waɗanda muke tare da su muna da yaƙini idan sun yi nasara za mu samu, kuma idan mun samu muna da yaƙini, kuma mun san ku kuna da yaƙini cewa in mun samu za ku samu. Saboda haka muna kira gare ku, kwanku da kwarkwatar ku, ku hito mu zaɓi jam'iyyar APC tun daga ƙasa har sama. In kun kula, tun Ba yau ba, Matawallen Maradun mutum ne wanda tun daga wanda muka yi hudda da su a 1999 mulkin Yarima, aka zo 2003, aka zo 2011, aka zo 2015, up to date har Allah ya Matawallen gwamna. Kowa ya san aƙidan Matawalle ce, duk inda ya ga an haɗu matasa da mata sai ya faka. Duk inda yake, ko ga zahiri yanzu gwamna ne da jiniya ta da komi, idan ya ga an taru zai tsaya, zai hito, zai sha hannuwa da mutane, kuma ya nuna mutane yana tare da su. Wannan aƙida shi ce da ɗaɗɗan aƙida wadda har yau bai batta ba. Yana da bambanci da wanda ba ɗan siyasa ba. Wannan shi ne ake kira ɗan siyasa, ɗan siyasa na asali, wanda bai iya ganin taron mutane ya wuce, kuma duk ya ga taron mutane, waya Allah ya sauko, waya Allah ya sauke gilas ɗin shi ƙasa domin ya ji menene ka faruwa, waya Allah ko akwai masoyan shi ciki ko aka san haka nan zai tsaya matsayin ne ɗan siyasa. Ɗan siyasa ɗaya ke wannan. Matawalle ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan siyasa da suke da Abdulaziz Yari abokan juna ne, sun yi hudda doguwa tsakaninsu, kuma wani abu ya shiga yau cikin iyawa Allah ga ya dai da yake ita tare ta gaskiya, duk inda an ka sai an dawo. Allah ya ƙara haɗa su tare, muna goyon bayan su, kuma mun tabbatar da cewa duk abin da ya zo hannunsu zai zo hannuwanmu. Mu ko muna da yaƙini duk abin da ya zo hannuwanmu zai je hannuwan al'umma. Muna godiya ga wa'annan mutane da suka samu zuwa wannan wuri. Shi wanda ya asasa wannan makaranta, Alhaji Binyaminu, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ka sa idan an buɗe babban makaranta kan cokan wanda za ta koyar da computers, a ce a ƙarƙashin shi an ka buɗe ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau za a yi irin abun nan da ake ce madara ta ci gida. Mu dai abin da muka saba a kowane wurin taro, a bamu abun magana mu kira masu magana. Yau kuma ina zuwa an ce ni zan yi magana. Kuskuren da aka yi, da an bani dama kafin a ba shi Malam Abdullahi Sani Dan Azumi da zai fi, saboda duk jawaban da ya kamata in gabatar ya riga ya canye wurin. Amma abinda kawai nake so yi bayani a nan shine, mai girma tsohon shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara, kuma tsohon shugaban ma'aikata a fadar shugaban majalisar tarayya, kuma ɗan takara na kujerar Gusau Tsafe a majalisar tarayya ƙarƙashin jam'iyyar APC, Right Honorable Sanusi Garba Rikiji, Saraukin Zamfara, ya samu cikakken bayani na wannan tsari da za a yi. Kuma tsari ne wanda shi kan shi yana aiwatar da irin shi. Da za mu ɗauki lokacin nan mu yi ambato na irin waɗannan shirarwa da ya gabatar, abin zai ɗauki lokaci. Don haka ya yi iya ƙoƙarin shi na ganin ya samu halartar wannan taro, Allah bai ba da iko ba, saboda wasu ayyuka matara kama da irin waɗannan na wakilci masu amfani ga al'umma da yake gudanarwa a wani wurin yanzu haka. Haka zalika akwai shugabanni da ke jagorantar tafiyar shi, wanda yanzu haka suna bisa hanya daga Kaduna zuwa Gusau. Abinda suka yi tsammani za su iya zuwa nan kafin a ƙare wannan taro, Allah bai ba da iko suka samu shigowa ba har ana magana rufewa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka ga mu ma muna can muna gabatar da wani taro, amma mai sauri mu zo mu haɗa gwiwa da su Malam Abdullahi Sani Dan Azumi domin mu gabatar da jawabi a madadin Right Honorable Sanusi Garba Rikiji. Ta ɓangaren jawabi na siyasa, kamar yadda na ce, da duk kiran da za a yi, ina ga idan aka yi amfani da abun da shi Malam Abdullahi Sani Dan Azumi ya faɗa, to muna iya cewa ya ambaci dukkan abin da muke so mu ambata. Abin da ya rage shine 'yan uwanmu matasa, ba Right Honorable Sanusi Garba Rikiji ba, ina ga kowane irin ɗan siyasa idan zai ɗauki irin wannan matakin da ake ce ma koya ma mata da matasa sana'o'in hannu, ina ga mataki ne mafi inganci a halin da muke ciki a yanzu. Domin da mutum zai zo yanzu ya tara mutane ya raba musu kuɗi 5,000, 10,000, 20,000, mu a iya sanin mu ba zai yi tasiri irin a koya maka abin da za ka koya ka ci gaba da riƙe kanka da iyalinka ba. Yanzu a inda muka fito, wata makaranta ce ta GRA Model Primary School da ke nan garin Gusau, aka kaddamar da wani one block of three classroom wanda shi Right Honorable Sanusi Garba Rikiji ya samar. An kammala yanzu nan aka kaddamar, sannan muka wuto a wannan wuri. Haka zalika idan ka duba ta ɓangaren ilimi da sha'anin kiwon lafiya, Irin wasu ayyuka da aka gudanar a asibiti, a babbar asibitin tarayya da ke nan Gusau, da wasu hanyoyi da kuma gine-gine na makarantu da shirarwa na inganta rayuwar al'umma na koya matasa sana'o'in hannu, ina ga abu ne wanda ya kamata ba shi kawai ba, kowane irin ɗan siyasa da kowane shugaba ya mai da hankali a wannan, domin shi ne zai inganta rayuwar matasa da ake kira manyan gobe. Abu na kusa da na ƙarshe, waɗanda suka shirya wannan shiri ƙarƙashin shi Malam Biliya, saƙon da muke so mu gabatar gare ku shine, a matsayin ku na matasa da ke hulɗa da shugabanni 'yan siyasa, idan za ku ba da wani tallafi na ƙashin kanku, to ku ba da shi ta irin wannan hanya. Idan za ku wakilci matasa ga wani babban ɗan siyasa, mai daraja gwamna ne, wani ɗan majalisa ne, ɗan takara ne, to kada ku nemi su tallafa mashi ta hanyar bashi kuɗi. Ku nemi su tallafa mashi ta irin wannan hanya ta koya mashi sana'ar da zai yi amfani da ita ya riƙe kan shi da mutanen da ke ƙarƙashin shi. Sako na biyu, mai girma Right Honorable Sanusi Garba Kizi ya ce a sanar da kai da kai da wakilanka, saboda wakilan shi da suka taso da Kaduna wajen wata tattauna har yanzu suna bisa hanya, amma dai ina ga za su haɗu da kai insha Allah ƙarfe 4 zuwa 5 domin tattauna yadda za a inganta wannan shiri da kuma hanyoyin da shi ma zai shigo domin a tallafa ma waɗanda za ku koyar ma wannan tsari na kwamfuta. Kenan akwai buƙatar ka samu dukkan sunayen mutum 150 da mutum 100 na ƙaramar hukumar mulkin Gusau da mutum 50 na ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, kuma da abin da ake cewa contact, wato da lambobin waya. Ba mamaki wannan tallafi na iya zuwa ta hannunku ko wata hanyoyi daban-daban, amma dai za a yi abun ne ƙarƙashin wannan training da za ku ba da. Don haka akwai buƙatar ka samu waɗannan sunaye da lambobin waya. Ina ga Alhaji Zayyanu Saidi zai kira ka ƙarfe 4 zuwa sama domin ku haɗu da shi ku tattauna hanyoyin da za a ƙara inganta shirin da kuma wala Allah ƙarin wani tallafi akan wannan tsari. Don haka a madadin Right Honorable Sanusi Garba Rikizi, ɗan iya Maradun, Mu'allibin Gusau, Sadaukin Zamfara, kuma ɗan takarar kujerar majalisar tarayya Gusau Tsafe, muna jaddada godiyar mu gare ku, kuma muna fatar wannan abun da za a yi, Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi cikin nasara, a ƙare cikin nasara, kuma Allah ya sa ya amfani musamman matasa maza da mata da za su shigo cikin wannan shiri. Allah ya sa ya amfani al'umma baki ɗaya. Assalamu alaikum. Allah ya barakatu. Kamar yadda bayani ya gabata, ga ina hangen can cikin babbar rumfa akwai dattawa da shugabanni waɗanda idan ka kawo labarin su Alhaji Sani ta ɓangaren ilimi da waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda su ma idan za a bi shawara suna tabbatar da insha Allah irin wannan tsarin za a bi. Don haka muna buƙatar su jagorance mu zuwa sama domin duba wannan wuri da kuma ƙaddamar da wannan shiri kamar yadda aka tsara.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna ƙara godiya ga Allah wanda shine mai kowa mai komi, kuma shine mai kaddara al'amura. Muna ƙara gode mishi, sannan muna godiya ga shugabanninmu da ke wannan guri, especially Alhaji Dan Azumi Foundation.
Shi zai kawo Gusau insha Allah.
Spiro Foundation, SSA Forum, Deputy Governor Office, akan haɗin kai da gudunmuwa da suke ba mu duk lokacin da muka tashi irin wannan al'amari ga matasanmu. Muna ƙara gode masu, Allah ya saka masu da alkhairi. Da wannan nake so in ɗan yi gajeren bayani. Wannan program mutum 100 ne za mu koyar a nan, mutum 50 a Tsafe. Sannan mun raba ajin duba da yanayin girman shi, mutum 25 biyar. Kullum za mu yi sacrifice na awa 4, mutum 25, 10 to 11, 11 to 12. Sannan za a je hutu from 12 to 1, za mu dawo mu yi 1 to 2, 2 to 3, saboda convenience. Sannan wannan aiki da za mu gabatar practical ne gaba ɗaya, kamar da ku gani ga system nan mun ɗauko mun sa, sannan mun yi providing kujeri, sannan akwai projector yana nan bayan wurin nan, akwai projector na nan, wanda insha Allah don wanda za a haska al'umma kowa sai ka cire wancan don yawa, wanda za a haska kowa ya ga abin da ake yi immediately. Mai koyar da su yana aikin shi, su ma suna nasu aiki. Practical aspect ne Basic kawai za a koyarwa, saboda kwamfuta tana da faɗi. Sannan muna fata da roƙo ga Allah, Allah ka sa wannan ilimi ya amfane su, Allah ya sa ya amfane mu, Allah ya sa su ma Allah ya ba su damar za su ci gaba da inganta al'umma. Saboda mai girma gwamna shi matasa an nashi muhimmu 10,000 duk ya tallafa ma kowa. Yau mun yi riga, yau mun yi gida, mun yi aure, muna cikin yalwa. Harkar tsaro alhamdulillah mun samu sauƙi. Alhaji Dan Azumi yau ko kwana ya kai ya ce gangare ga abin da nika so, ba mai ja in ja, saboda ya riga ya sauke ne da Allah ya ɗora mashi. Muna roƙon Allah haka shi ma wannan mai neman wannan kujera, kuna ganin ƙoƙarin da yake ta yi, sai da muka bi office office, muka hira da waɗanda ya ba aiki, muka je muka yi supervision wasu ayyuka nashi, muka zauna da shi, muka fahimci lalle wannan duk ba a koya mai ba to ai hasara, saboda wancan yaro dan cika tsere ya riga ya abin da ya yi, kuma abin da muka Allah godiya abin ya ci shi kadai. Ga mu nan cikin yalwan mu da gwamnan mu da shugabannin mu, amma har yanzu ina kira gare akwai ƙofar tuba, ba a yi ɗori shamsu har yanzu. In ya gana ba ya zo ya biyayya ga da azumi yanzu da azumi mai jagoranci wurin shugaba, ya tuba ga mutane, ya tuba ga Allah, a yahe mai ya zo ya bi jagora. Allah kai muna jagora, Allah kai dare wannan abun. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Sani Mai Lafiya. Ni abin wannan abu da aka yi, wannan tsari da PAG suka yi, Allah ya saka mashi da alheri. Wataƙila muna gani ne ba mu san ɗimbin alherin da a cikin irin wannan abu ba. Muna godiya, ya biki ka miƙa muna godiya ga Right Honorable Rikiji, ka ce abin da yake yi Allah ya bashi ikon ci gaba da yi don albarka. Sannan ina da sako guda gare shi. Don Allah, akwai JAMB tahe nan kusa. Irin wannan wurin ana iya tara matasa waɗanda suka gama secondary school ko waɗanda za su yi applying universities, waɗanda za su zauna JAMB. Don Allah a taimaka ma yaran waɗanda ba za su taɓa cin JAMB ba in ba su iya kwamfuta ba. Sannan abin JAMB ɗin nan shi Bilyaminu ya san akwai application wanda in aka sa yaro zai ga questions, zai yi trying, kwamfuta za ta yi mai marking kuma za ta san abin da ya ci. Saboda ƙarancin makin JAMB, duk ƙoƙarin da muke na mu taimaka ma yara su samu jami'o'i, in ba ƙananan ƙananan polytechnic ko college of education ba, wallahi ba su samu. To Allah ka isar da wannan sako, ka isar da wannan sako. An koya musu na waɗanda za a koya musu za su ci abinci da shi, amma kuma ita JAMB, a ce Zamfara an yi JAMB ba a samu ko kashi 10 cikin 100 na da suka zauna ba sun ci, bai dace da girman Rikiji ba, bai dace da girman sauran manyanmu na Zamfara ba. So wannan shine saƙon da ka sa kama Rikiji. Dan Azumi na san ko ban faɗi ba zai yi da shi inda ya kamata. Na gode.
Ina ga saƙonka ya isa, because shi Alhaji Ɗan Azumi yana nan wurin, shi kan shi ko ban faɗi ba, matasan da ke nan wurin sun san abin da yake na kashin kanshi. Muna da kyakkyawan zaton cewa ma shi ma insha Allah zai iso, zai shigo cikin wannan tsari. Kuma in Allah ya yarda, tattaunawar da za a yi da su an jima za a haɗa da wannan buƙata da izinin Allah. Tun daga alama ai wannan wurin za a iya wannan training. Insha Allah tattaunawar da za a yi an jima za a haɗa da wannan issue.
Kuma alhamdulillahi taro ya albarka. Nan irin wannan foundation na Subiliya, tsakani da Allah, ga duk local government da za a samu irin su uku ko huɗu, to in Allah ya so maganar sara suka, maganar throwaway, maganar me, ita ta riga ta kau. Domin yanzu wani zamani ne mun ka cimma in baka da ilimi an riga an baka baya. To alhamdulillah wannan program ya yi, muna roƙon Allah ya sa hannu ga al'amarin da shi da ya haɓaka wannan abun da su shugabannin, Allah ya ba su ikon taimakawa. Muna roƙon Allah da kowa zo da lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Alhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.